Allah yana so ya nuna mana ƙololuwar inda kafurai suke kaiwa wajen munin ta fuskar san musulmi ya koma baya, ta fuskar san su ga sun raba musulmi da addininsa. Da haka sai Allah ya amfani da kalmar da tafi dukkanin wa'ancan ƙarfi, wacce ita ce kalmar wuddu. A madadin ya ce yuhibbu kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum, ko yuridu kathirun, ko arada kathirun min ahlil kitabi, ko ahabba kathirun min ahlil kitabi, sai ya ce wadda kathirun min ahlil kitab, saboda alwuddu aqwa min alhubbi wa aqwa min aliradati. An gane ko? Shi yasa a wata ayar ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Shi ma annan sai ya amfani da kalmar waddu. Da haka Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Wannan kololuwar ƙaunar da burin da suke yi na su ga sun raba ku da addinin ku, sun sa kun yi ridda dan ayi haihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance, yadda suka rasa lahira kuma ku rasa. Burin da suke da shi game da wannan, saboda tsabar baƙin ciki da hasada da ƙyashi da suke muku, yakan sa har su yaƙe ku akan haka. Da haka kafurai masu son su ɓatar da musulmai ba irin hanyar da ba za su bi ba. In ta kama su baza kuɗi, wannan abu ne mai sauƙi. An gane ko? Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Ubangiji ya ce lallai kafirai suna kashe kuɗinsu, fantaba sama maɗuɗin dukiya, don su ga sun hana a yi musulunci. Da haka in sun je inda ake yunwa za su iya raba abinci, in sun je inda ake fatara za su iya raba kaya. Amma kar ka ɗauka raba abincinsu da raba kayansu da raba magungunansu wai tausayi ne. Akwai ajanda, akwai manufa. Manufar shine abin da Allah ya riga ya gaya mana, tarkon ɓera suke mana. Kaga ɓera za a sai kifi a bashi, amma ƙauna ce? A cikin kifin akwai me? Akwai guba. To tarkon ɓera ne kawai. Wankan ragon layya ne. Zaka ga ragon layya muna yara, yanzu an daina irin wannan wankan. Ana gobe sallah za a yi wa ragon layya wanka, kaga ya fito yana sheƙi, amma wankan ƙauna ne? Wankan gobe a yanka ka ne. To irin wannan taimakon arna da ƙungiyoyinsu suke kawo mana. Kuma Allah ya gaya mana wannan tare da shi ya san mu, shi ya san su, shi ya yi mu, shi ya yi su, ya fi mu sanin su waye su, kuma ka san ba zai musu ƙarya ba. A wani lokaci za su iya kunna mana wutar yaƙi, ni ta yaƙi, dan dai mu shagaltu karmi addinin. In an je lahira a yi haihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance, mu ba mu ba Allah ba, su ba su ba Allah ba. Su kunna mana wutar gaba tsakaninmu, su haɗa faɗan ƙabilanci, su haɗa faɗan ɓangaranci, ba abin da ba za su iya ba. Wadda kathirun min ahlil kitab law yaruddukum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min inda anfusihim wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. To ashe kaga kenan musulmi mai hankali da tunani, duk faɗi tashin da zaka yi, mafi girman jarinka shine addininka, mafi girman jarinka shine aqidarka da zaka je ka game da Allah da ita. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Za su zo su ta kawo abubuwa na wasanni. Wasu kaga musulmi ne, amma a suna an ɗauki hankalinsu da wasa. Duk sunan 'yan wasan duniya na ƙwallo ya sani, amma bai iya fatiha mai kyau ba shekararsa 25, shekararsa 30. Sunan sahabbai goman nan da aka yi musu albishir da aljanna bai san su ba, amma ya san dukkan wani tim da dukkan wani zubi na kowane club, wane ne ɗan lamba kaza, wane ne yake fitowa arzab, wane ne ka, duk ya haddace wannan. To kaga an gama da shi, an masa gazwil fikiri, yaƙi na tunani. Wani musulmin a nuna masa ai damuwa da addini ƙauyanci ne, kai kullum maganar addini, irin abin da yanzu zaka ga yana fitowa a cikin samarinmu. Kaga wai samari suna cewa wai ba abin da ya mai da su baya wai sai addini. Su kwa sahabbai ca suke yi, kunna qauman azilla'a fa azzana Allahu bil islam. Mu da ba kowan kowa ba ne, da musuluncin muka ɗaukaka. Haka Umar ya faɗa, ya ce fa mahamabta ghainal izzata bi ghairihi azallana Allah. Duk wata hanya da musulmi zai nemi ɗaukaka da ita in ba ta musulunci ba, sai Allah ya kaskantar da shi. Da musuluncin Allah ya girmama ka, da musuluncin Allah ya sa aka san ka, da musuluncin Allah ya gatanta ka, ya bambanta ka da dabbobi. Yanzu baka ganin rayuwarka da tasu, baka ganin rayuwarka da tasu. Kai ka iya tsarkin kashi, Su ko ba su sani ba, sai dai su yi kashin su sa kayan su, su tafi da kayan su. Ko wannan bai isa ya nuna maka Allah ya maka daraja ba? Kafiri ya zo ya cika baho da ruwa, ya sa kumfar sabulu, kuma ya shiga ruwan ya wanko kashin jikinsa, kuma ya dawo masa da shi. Kai baka gane Allah ya maka gatan baka? Shi yasa zaka ga kafiri duk tsaftarsa baya rabuwa da wari. Duk turaren da zai sa, duk tsadar turaren, matse shi sai ka ji warin kafircin. Warin ba a jikin ba ne ba kaɗai, daga zuci ne. Shi yasa duk sabulun da za a sa a jiki da duk man da za a shafa mai kanshi da duk turaren da za a sa, ba za a daina wannan warin ba. To duk kai baka gane Allah ya maka wannan gatan ba? Allah ya maka gatan in ka mutu a suturta ka, a yi maka abubuwa irin wanda musulunci ya tanada na gata, dukiyarka kar a wofintar, ga danginka nan makusanta wanda ka amfana da su a rayuwa, su ma su amfana da kai. Amma sai kaga kafiri ya kai kafiri, ya tara kuɗi, ya mutu ya bawa kare, ma'ana kare ya mutu kare ya gaje shi. Ya gama duk wahalarsa a rayuwa, ya mutu ya bar kuɗi, amma ya bawa biri, ma'ana biri ya mutu biri ya gaje shi. Amma kai Allah ya maka gata, ya maka mutunci, ya maka hankali. Kana da iyayenka, ka san mutuncin iyaye, ka san surukuta, ka san kai ɗan wane ne, jikan wane ne, kana da salsala, kana da asali. Amma su fa 'yan zari zuga ne fa, 'yan zari zuga ne. A addinin musulunci ne kake sanin kai ɗan wane ne, jikan wane ne, amma da ka fita to lalibi ake cikin duhu. Ƙila ne kawai wakala, ta yi babansa ne, ta yi ba babansa ba ne. Sai da aka yi shekara kaza, aka yi 'ya'ya 10, aka tawo ɗaurin aure, ka ji an zuga a guje an dawo baya. To me za a ɗaura? Sai ka ga mutum tsoho da tsohuwa, ga ƙatoton saurayi a kusa da su, wai yanzu ɗaura aure za a yi, yanzu ɗansu ne wannan, amma yanzu za a ɗaura aure. To a yi me? An gama abin da za a yi a auren, kuma an dawo baya. To duk baka gane irin wannan mutuntakar da Allah ya maka. Da haka dukkan wanda yake da'awar cewa wai addini ne ya mai da shi baya, dan yana ganin in ya bar addinin zai ɗaukaka, to ga fili ga mai doki. Allah baya buƙatar komai a wajenka. Yanzu kana tsammanin wai Allah za ka yi alfarma? In ka jingina da addininsa kamar kai masa wata alfarma, ka makara. Bautawa duk abin da za ka bautawa ka gani, me zai cutar da Ubangiji? Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Je ka tambayi kafiran wani daɗi ke cikin kafircin. Je ka tambayi arnan wani daɗi ke cikin arnancin. Duk da ba sa so mu ce musu arna ko? Na ga wani ruɗaɗɗen mutum ya fito yana cewa wai ba za a ce musu arna ba, wai arna su ne gwamnoni masu sace kuɗi. Ka ji mahaukaci, ya kafirta musulmi, wai yana ƙoƙarin ya daɗaɗa wa kafirai. Sata kuɗi ita ce take mai da mutum kafiri? Kuma me kalmar arne take nufi? Hausa ce fa, tana nufin me? Wanda bai imani ba. Kamar yadda su ma suke ce mana unbelievers, wanda ba su yi imani ba, da turanci kenan. To mu kuma da Hausa za mu faɗa fa arna. In ka ce kafiri larabci kai, in ka ce kirista turanci kai, to da Hausa bai da suna, sunansa shine arne. Kuma duk dabarar da za ka yi wa tuwo sunansa me? Ka kwaɗa shi da mai sunansa tuwo, ka sa masa salad sunansa tuwo, ka ci shi da miya sunansa tuwo, ka ci shi gaya sunansa me? Tuwo. Duk abin da kai wa tuwo sunansa tuwo. Duk wani karan keluwa da za ka yi ta wani dabara wai don ka faranta musu rai sunansa arna. Mu Hausawa ne, kuma ba wanda isa ya canja mana yare ya ce wai da abin da yake so mu faɗa shi za mu faɗa, saboda tsabar koma baya. Da haka arna, in kun ji haushi ma arna, ku daina arnancin ma. Wai a Ƙur'ani ba inda Allah ya ce musu arna, ka ji wawa. To daman Ƙur'ani da Hausa ya sauka? Bilisanin arabiyyin mubin, shi da larabci ya sauka. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun.
Shi da Larabci ya sauka, to amma dole mu tarjama shi da Hausa dan Hausawa su fahimta, ko ba haka ba? Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah uku ne sun kafirta. Kaga sun kafirta fa, har yanzu Larabci nake yi. Sun arnanta shine ne maka Hausa. Arna ne masu cewa Allah uku ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam. Waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Maryam shine Allah, Allah ya ce arna ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Amma ka ce wai babu inda aka ce musu arna a Qur'ani, jahili ne da kai, baka san Qur'anin ba. Shi yasa ma ka ce tun daga Bakara zuwa Nasi. Ka ji abin nan, me ake cewa, sabon yankan rake, wai tun daga Bakara zuwa Nasi. Da ka ji ka san bai je makarantar allo ba, bai je makarantar Islamiyya ba. Dan Allah, idan za ka yi karatun Qur'ani, farko me ake fara rubuta maka? Fatiha ake cewa. Tun daga Fatiha zuwa Nasi ake cewa, ba tun daga Bakara zuwa Nasi ba. Suratul Fatiha ina ka kaita? Ai Qur'ani daga Fatiha zuwa Nasi shine ya cika sura 114. Amma ka ce daga Bakara zuwa Nasi, to 113 ne, babu ɗaya. Yan daɗi arna. Ubangiji ya gaya mana, tara kathiran minhum yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Zaka ga da yawa daga cikin mutane suna gaugawa zuwa ga arna dan su faranta musu rai, wai suna tsoron, suna ganin za su samu wani romo ko gwaɓi a wajensu. Wai kuma wai arne ya yabe ka, wai shi kake nema. Yau ko munafiki ya yabe ka, ka damu da yabansa? Taron yuyuyu. Da haka arne sunansa arne, haka addini ya gaya mana. Qul ya ayyuhal kafirun, haka ma Allah ya ce, kace ya ku arna. La a'budu ma ta'budun, bana bautawa abin da kuke bautawa. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba ku bautawa abin da nake bautawa. Wala ana abidun ma abattum, kuma bazan taba bautawa abin da kuke bautawa ba. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba za ku taba bauta abin da nake bautawa ba. Lakum dinukum, kowa ya nasa. In kai wani son zaman lafiya ne yasa ba za ka fasara kuliya ba, kafi Allah son zaman lafiya ne? Kar ka ci mutuncin ɗan adam. Kana nufin Allah mai cin mutuncin 'yan adam ne dan ya gaya kowa sunansa? Kuma ina ne ma wai dan ka faɗi identity mutum yake cewa ka ci mutuncinsa? Ni ka ce mun musulmi, me laifina? Na yadda. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni musulmi ne. Duk abin da zaka faɗa game da haka nasiya, ko ba haka ba? To wannan kenan. Al-Imam al-Qurtubi ya ce da Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, ay min tilqa'ihim, min ghairi an yajiduhu fi kitabin wala umiru bihi. Abin nufi, hasadar da arna suke muku, ba fa littafin su ne ya ce su yi muku ita ba. Shine hikimar da yasa Allah ya ce min indi anfusihim. Yanzu kaga mu da muka kira su da arna, ayoyi muka jawo, Qur'ani ne ya ce mu gaya musu haka, shi ya kira su da wannan. Lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakin, har izuwa ƙarshe. Ga kalmar kafaru kafaru, kafiruna kafiruna nan bila adadin a Qur'ani. Kaga Qur'ani ne ya gaya musu haka. Da haka mu ba mu muka kashe zoman barataya aka ba mu. To su ko ba su isa su buɗe Bible su jawo ayoyi na ƙoƙarin canja wa musulmi addini zuwa Kiristanci ba da suke yi a yau. Sun je kaza sun batar da wa'ancan, sun je waje kaza sun batar da wa'ancan, mushan da musulmi. Babu inda littafinsu ya ce su yi haka. Bal abin da littafinsu ya ce da su idan an mare su a nan fuskar ɓangaren dama, su ba da ɓangaren hagu ma a sake mari. To amma yanzu ku duba ku ga arnan da muke da su yanzu, su suke mari ko su ake marin su? Su suke mari. Bayan fa su littafin su caye ku miƙa wa mutane fuska su zabga muku mari a kumatun dama, in suka mare ku a dama ku ba su hagu ma ko su ƙara, saboda sauna lafiya. Amma duk wata fitina da ka sani a yau a duniya ko a yankunan mu, wallahi summa tallahi da hannunsu a cikinta dumu-dumu, saboda tsabar son rashin zaman lafiya da fitina. To da haka Imam al-Qurtubi ya ce wannan hasadar da suke mana Da ƙeta da suke mana da bita da ƙulli da suke mana, ba littafinsu ne ya ce su mana ba. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce min indi anfusihim, akankin kansu abin yake, ba daga littafi ba. Shi yasa Allah a Qur'ani ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Ku fa musulmi ku kuke son su, su ba sa son ku. Musulmi ne zai zo yana ta kwaskwarima dan da ya faranta wa arni rai dan a zauna lafiya, amma shi ba ruwansa, shi dan balla zura ne. Shi yasa kai saboda zaman lafiya kace ka yadda Annabi Isa ma annabin Allah ne, Annabi Musa ma annabin Allah ne. A aƙidar mu ta musulunci, ko ka yadda da Annabi Muhammadu, in baka yadda da Isa da Musa ba, har yanzu kafiri ne kai. Amma su ku a aƙidar su sai ka ƙi Annabi Muhammadu ka ma zage.